أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya yi mu musulmai ahlus sunna wal jama'a, wanda suke ɗauko addininsu daga Alkur'ani da sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma akan fahimtan magabata. Wani mai karin magana a cikin wato Hausawa yake cewa ka gargaɗi mai gina ramin mugunta. Wai ma'ana duk lokacin da mutum ya tashi zai gina ramin mugunta, to ka gargaɗe shi, ta yi misali ya afka cikin wannan rami da ya tura. Kusan kowa ya ga bidiyo da ke ta yawo a social media na bugaggen jaki, don yanzu kan ya tashi a baki a jaki baka jin bugu. Bugaggen jaki, wato wanda ya fito tumbur da shi, wanda maganganu da ya faɗa a kan malaminmu Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da malaminmu Albani Zaria rahimahullah, da wato ya faɗi wasu munanan maganganu na zagi da cin mutunci da sharri a gare su. To bayan matsa da ya sha a gurin jami'an tsaro, ya fito yana neman wato haƙuri, yana neman gafara. To a ɗan daidai nan gurin, kafin in je ga wato abin da zan faɗa, shine lallai wannan ya zamo mana darasi. Ba wai abu ba ne wanda za mu yi ta murna ko kaza, a'a, mu ɗauki darasi a ciki. Wani darasi muka ɗauka a cikin wannan waƙi'an da ta faɗo akan wato bigaggen jaki? Ya kamata mu ɗauki darasi ƙwarai da gaske. Ka duba waɗannan mutane fa, mutane ne kamansa, mutane ne kamansa 'yan adam, amma sun matse shi, ya zo ya ƙaryata kansa da maganganu da ya faɗa na ƙarya akan ce su ne asalin Boko Haram, su ne kaza kaza. Da kansa ya fito duniya ya ƙaryata kansa. To ina kuma ga matsan mala'iku, wanda Allah ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa akwai masu rubuta shi, duk abin da ka bayyana akwai masu rubuta shi. To don Allah, ya matsan SS ko DSS ya take da kuma irin matsan mala'iku? Kenan wannan ya zama mana darasi a gare mu. Duk wani abin da za mu faɗa, ko da muna ga mun sha a nan duniya, to lallai a can lahira ba za mu sha ba. A nan duniya ko da ka faɗa wani ya kare ka ko wasu sun kare ka, to faman yujadilullah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. A can lahira wato ba wanda zai iya kare ka. Da haka babban darasi da za mu ɗauka akan wannan waƙiya da ta faɗa akan bugaggen jaki, wato shine duk wani abin da za mu faɗa, musamman muke faɗa. Idan mun sha a nan duniya, ba za mu sha a can lahira ba. Yanzu dai gashi, wanda wani abin da zai baka mamaki, lokacin da ke faɗan wannan maganan da izza da izgili, wanda maganganu suna da yawa, wallahi da muna kai kotu, irin maganganu da suke faɗa wa malamanmu na ƙarerayi da 'yan iska duka he an tattara su, kowannensu sai an kalmashe shi a cikinsu. To don haka mu san abin da muke faɗa, ko da mun haye nan duniya, a can akwai lahira. Abu na farko da zan faɗa kenan. Abu na biyu shine, na ga wani maras kunya a cikinsu ya fito yana cewa wai jami'an tsaro ba su musu adalci ba, ya za a ce za su tuɓe bigaggen jaki? Ai akwai wani wanda ya yi laifi irin nashi, amma shi da malum malum aka bashi, amma su ba a musu adalci ba. To yanzu dan Allah, ku 'yan bidiya, ku ne yanzu kuke zancen adalci? Malaminmu Dr. Idris Abdulaziz, haka kuka fito kuka yi cara a duniya kuka ce ya zagi Annabi, kuka yi sharri, kuka juya zance, kuka gutsuro, kuka ce ya zagi Annabi, kuka watsa ta a duniya.
Kuka ringa rawajawa kuna ziga gwamnati. A wannan halin sai da aka ya kai ga an kama shi, an tsare shi na tsawon sati guda. Bayan tsare shi kusan na tsawon sati guda, aka zo aka ce to ai kotun ma da ta tsare shi ba ta da ma hurumin ta saurari wannan shari'a. Kuma ku ne sanadi, ku kuka jawo. Yanzu ku kuna zancen adalci? Shi dakta ba mutum ba ne, sati guda da yi ba da hakki ba, wanda wannan abin da kuke zargin shi duk duniya kuma kun shaida, wallahi tallahi ƙarya kuke yi, bai yi wannan laifin ba. Makirci ne da irin kutufifi irin naku da kutun gwila kuka haɗa masa ya je sati. Wato shi ba mutum ba ne, mu ba mutane ba ne. Wallahi shi yasa yan bidiya suna kama da Yahudawa. Shi ba Yahude a gurinsa, wato duk wanda ba Yahude ba kaman jaki yake, kaman dabba yake shi a gurin ba Yahude. Wa min ahli alkitabi man in ta'amanuhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanuhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Su ahlul kitabi, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin su akwai wanda inda zaka bashi wato tarin dukiya a cikin su, Allah ce ba zai dawo maka da shi ba. Allah ce akwai wanda kuma idan ka bashi dinari a cikin su akwai masu adalci, zai dawo maka da shi. Me yasa suke cinye kuɗaɗen mutane? Suna cewa saboda da su a kuɗin gama garin mutane jahilai ba su da wani hanya, ba wani laifi. Shi bai hude a gurinsa daidai ne ya cuce ka, daidai ne ya baka riba, amma kuma a tsakaninsu Yahudawa haramun ne. To yan bidiya suna kama da Yahudawa. Yanzu shi dakta da aka je aka garkabe shi na sati guda, duk ba an yi zalunci ba? Duk wannan ba zalunci ba ne? Sai bugaggen jaki da aka kwabe aka tuɓe shine kuke ga wai ba masa adalci ba? Yanzu kai wannan mai maganin kana tsoron Allah? Ku fa kuka ziga wancan karan, kuka yi ƙarya, kuka ce dakta ya zagi annabi, wanda duk duniya ba wanda ya isa a dai a ilmance ya tabbatar da wannan abun babu a cikin maganarsa. Magana ya faɗa ta madaran tauhidi, ta tsantsan tauhidi. Kuka ƙulla makirce, kuka ringa zigawa, kuna yaɗawa a social media da ku da malamanku. To yanzu sharrin da kuka kulla kuma yana dawowa kanku ɗaya bayan ɗaya. Ku fito ku ce ba yi adalci ba. Ai wallahi duk ba za ku sha ba. Wallahi duk wanda suka yaɗa wannan makircin da sharrin, wallahi sai ya dawo kansu. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka baya zaluntan kowa a cikin bayinsa. Allah baya zaluntan kowa. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Inna Allah harrama dhulma ala nafsi. Allah ya ce inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Wannan muke cewa Allah ya ce ni na haramta wa kaina zalunci, sannan kuma na sanya zalunci haramun ne a tsakaninku. Fala tadhalamu, kar ku zalunci junanku, kar sashi ya zalunci sashi. To amma kuka ziga, kuka yi ƙarya, aka je aka rufe shi kusan sati guda ba abin da ya yi, aka rufe shi, aka ringa bin sa da shararruka. To amma wai yanzu wai ku fito don ba ku da kunya, wai dan an tuɓe. To mutum ya fi mutum ne? Dan an tuɓe shi a duniya wai ba a masa adalci ba. Ka ji tsoron Allah kai mai wannan magana, kuma kai ma naka yana tafe. Wallahi wallahi duk wanda ya kulla wannan sharrin sai ta faɗo kansa. Manzo Allah ya faɗa hadisin Thabit bin Dhahhak, ya ce la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wala yarmihi bil kufri illa irtaddat alayhi in lam yakun sahibuhu kadhalik. Mutum ba zai jefi dan uwansa da fasikanci ko kafirci ba, face wannan jifan da yi da kafircin ko fasikanci ya dawo kansa, matuƙar wannan dan uwansa ba haka yake ba. Duk wani sharri idan ka kulla wa dan uwanka, matukan dan uwanka ba haka yake ba, wallahi sai ya dawo kanka. To yanzu shine yake dawowa kansu ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Ga Imamu Dusi, shi ya fi kowa zaƙalƙalewa da rashin kunya akan yaɗa sharrin dakta ya zagi annabi. Sharaf ya gashi ya zagi annabin ƙarara, ya faɗi magana wanda da akwai shari'ar musulunci da yanzu ya jima a kabari, da an jima da sare kanshi. To shi ma gashi. To duka wanda suka yaɗa wannan sharrin, matukan ba ku nemi gafaran dakta kun tuba ba, wallahi Allah ya ringa kama ku ɗaya bayan ɗaya kenan. Mu ba za mu shirya kowa sharri ba, amma duk wanda ya kulla mana mun bar shi da Ubangiji. Don haka wannan abin da ya shafi bugaggen jaki ya zamo muku waƙi'a, ya zamo muku wa'azi. Ka saki bakinka don kuna da saɓani da mutum, ka ta faɗan maganganu, ka ta zage-zage.
Wala tun a nan duniya sai ka ji jiki kafin a koma can lahira. Na can lahira ya fi muni, na nan duniya abu mai sauƙi ne. Don an tuɓe ka, an sa ka yi bayani, ka ba da haƙuri, an casa ka, wannan abu ne mai sauƙi a nan duniya. Na can lahira shi ya fi muni, tunda can ba dawowa, can ba neman afuwa. Can ko ka nemi afuwan Sheikh Jafar da Albani, wala ba za su yafe maka ba. Ranan kowa ta kansu yake yi. A nan gidan duniya ne za a matsa ka, a daka ka, ka zo ka ba da afuwa, amma a can lahira babu. Irin sharurrukan da kuka ringa yaɓa mana wa malamanmu, kuka ringa yaɓa musu, kuka ringa shegantar da su. Kawai dan malami ya saba muku ce ai shege ne, dan zina ne. Wallahi wannan ma sai an yi kai an yi hisabi, sai an yi hisabi tun a nan duniya, kuma sai mun karasa can lahira, nan ma he an yi mahikun sha, kun sha matsa a can. Da haka yan uwa, mu kasance mun daidaita harcenmu, don muna da saɓani da mutum ba shi ba ne zai sa mu faɗi komi da muka ga dama wato a kansa. Manzo ya ce kuffa alaika hadha, ya ce wa Abu Dharr al-Ghifari, ya kama harcensa ya ce ka kare wannan, wato kar ka yi wasa da harshe. Ya ce ya Rasulullah, yanzu za a kama mu akan abubuwan da haratunmu suke faɗa? Annabin Allah ya ce ai ba abin da ke kai mutane su isa wuta da kaka su dire da fuskansu, manzo ya ce sai harshe. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldagannaka innahu thu'banu. Kiyaye harcenka ya kai dan adam, kar ya sare ka, wato domin maciji ne, maciji ne. Da haka don muna da saɓani da mutum, kar komi mu ɗauko mu lafta masa. Kamar yadda ya faɗa, wannan a nan gidan duniya kenan, kafin kuma a je can lahira. Wallahi na can lahira ya fi muni, ya fi abin nan. Da haka babban zaman lafiyanku, shari da kuka yaɗa wa Dr. Idris, ku nemi gafaransa. In ba haka ba, wallahi tun a nan duniya sai ya bi ta, ya bi kanku one by one, ya bi kanku one by one. Wai cewa ba a masa adalci ba, ai shi babba an bar shi yayi magana da babban gari, amma shi ya za a tuɓe shi, ya za a tuɓe shi a masa santar tukunne ya ba da haƙuri. Ok, to sati guda da ta yi kuma shi kuma a gidan prison da kuka ziga akan ƙarya da sharri, shi ai yayi laifin ne aka masa haka. To shi rakta bai ma yi laifin ba kuka ziga aka masa haka, shi kuma fa shi ba bil adam ba ne, shi ba dan adam ba ne, ku ne mutane. Lalle yan bid'a kuna kama da Yahudawa, inda bai Yahudawa suke nuna su ne kawai mutane, wanda ba su ba dabba ne. Wallahi haka kuke yan bid'a. Allah ya rufa mana asiri. Irin wa'annan yaran ni shi yasa wallahi na jima ma na ɗauko shi masa radi, wallahi na jima tunda na gane jaki ne, bai da hankali, mahaukaci ne. Wallahi tun daga nan na fita a sha'aninsa, na daina ɗauko shi wai in sashi in zauna masa maraddi, tunda matsala ce dama babu ta ilimi, zage-zage ne da rashin kunya da tsiwa. Idan da za a ce ya bar wannan tsiwan ya sa karatu, to an gama da shi kenan, an rufe shafinsa. Yanzu mu kaddara a ce ya daina tsiwa ya sa littafi a yi karatu, wallahi a rufe shafinsa, ba wani abin da zai iya yi. Amma dama wannan zage-zagen ana zuga shi, ana kambama shi, wanda duk wa'annan shehunan da ke ƙoƙarin ba su wa'annan kariyan suna fa da 'ya'ya. ‘Ya'yansu ba sa fitowa su yi wannan shiriritan da haukan, amma shi zai fito ya zagi wanda ya ga dama, ana zuga shi, ana kambama shi, ana zuga shi. To da dai daina wannan tsiwon, shikenan karatun shi ya kare, shikenan karatun shi ya kare. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare haracinmu, Allah ya sa kar dan kowaye muna wato saɓani da shi mu masa ƙarya ko mu masa yarfe ko mu masa ƙazafi. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa sunna ta wadatar da mu, Allah ka sa sunnan annabinka akan fahimtar salaf ta wadatar da mu. Allah ka raba mu da bid'a da sharrin yan bid'a. In masu shiriwa ne ka shirye su, in ba masu shiriwa ba ne Allah ka kare wannan al'umman daga sharrinsu da fasadinsu. Allah ka raba mu da bin waliyan ƙarya, waliyan cuwa-cuwa, masu damfara, 'yan halakarwa da addini. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Yau kan muna cikin farin ciki sosai da sosai. Wani ya turo min, ni yawan saƙonni ma wallahi ban san yawan su ba akan wannan matsala. Wasu na turo min bidiyo, wasu sun zata ban gani ba, alhali ina cikin yan saman farko farko a gani. Kawai dai kusan ina ta rubutu ne, akwai bahasi da nake rubuta, wallahi shi yasa ma ban tsaya na bi matsalan sosai ba. Wani yake ce min wallahi yau zai cikakken bacci, nace to fa ni kuma jaki baka jin bugu, ai na jima da cire shi a lissafi na. Allah ya rufa asiri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.